A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da aka gudanar da ranar da 'yan gudun hijira ta duniya a wannan makon, alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna aƙalla mutane fiye da miliyan 89 ne aka tilasta barin gidajensu a faɗin duniya. Muna ɗauke da rahotanni kan yadda za a riƙa taimaka musu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun buƙaci hukumomin Najeriya da su dakatar da shirin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu a arewa maso gabashin ƙasar har sai an tanadi matakan tsaro da sauran buƙatunsu na yau da kullum. Masana harkar tsaro a Najeriya sun yi kiran ɗaukan matakan daƙile tashe-tashen hankali a matsayin hanyar magance matsalar 'yan gudun hijira. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon ya mayar da hankali ne kan halin da 'yan gudun hijira ke ciki a duniya. Ranar 20 ga watan Yuni na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin mayar da hankali ga halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Taken ranar ta bana shine kyakkyawan fata daga nesa da gida, sanya 'yan gudun hijira a cikin al'amuran duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane fiye da miliyan 89 ne aka tilasta barin gidajensu a faɗin duniya. Daga cikinsu akwai kusan 'yan gudun hijira fiye da miliyan 27, kuma kusan kashi 41 cikin 100 daga cikinsu ba su kai shekaru 18 ba. Matsalar kuma tana da girma a Afirka. Tarayyar Afirka ta ce matsalar 'yan gudun hijira na ci gaba da zama ƙalubale a nahiyar. Tashe-tashen hankula da rikicin siyasa na ci gaba da tilasta ɗimbin mutane a Afirka gudun hijira. Sama da 'yan gudun hijira miliyan 8 ne ke neman mafaka a halin yanzu kuma suna buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa a nahiyar. A bisa taken ranar 'yan gudun hijira ta duniya ta bana, kamfanoni 41 na ƙasa da ƙasa sun yi alkawarin samar da ayyukan yi da horar da 'yan gudun hijira 250,000 a Turai. Amma ta yaya 'yan gudun hijira a Afirka su ma za su amfana da irin wannan ƙoƙari? Alasan Bala ya tattauna da Dr. Alan Manasi, shugaban ƙungiyar agajin jin ƙai ta Impact Trust International.
In son samu ne, wannan take ɗin yana da kyau a samu don mutane su samu su cika bege ne wanda aka ce hope away from home. Wayansu ma sun ce gida inda babu gida, in Hausa na ya kai haka. So abun da zai sa kuma a samu a cika ma wannan taken shine mu iya mu samu kowa da kowane individual, kowane ɗan adam ya zama mai tausayawa ma mutanen da hatsari ya rusa da su. Idan har muna da wannan tausayi, to zai yiwu a yi aiki cikin gaskiya. Aikin da za a yi a cikin gaskiya kuma zai kama daga kowane mutum, zai kama daga kowane ƙasa har ya iso jiha, har ya iso kowane group da kuma ƙungiyoyin da suke wannan agaji ɗin. Sai an yi aikin nan da gaskiya, sannan sai an yi abun da a turance ana ce expenses control. Kowa ya rage burin shi na kanshi, saboda a bincike ta nuna cewa akwai yawan kuɗaɗen da ake haɗawa domin a taimaka ma 'yan gudun hijira. Amma yawancin taimakon sai ya kare a wajen managing ɗin ma'aikatan organization, da kuma wayansu ma suna kara ma kansu daɗi ba tare da ma sun je fili su yi aiki ba. So in an sa an kimanta gaskiya, an fara aikin nan cikin gaskiya, kowane organization, kowane ƙasa, kowane jiha ana sa ido ana dubawa. Sannan kuma su wa'annan mutanen da hatsari ta rusa da su, 'yan gudun hijira ɗin, duk komen da ake so a yi wanda zai zama wai na a taimake su ne, a sa su a ciki So da za a iya a san ina ne mene ainihin damuwoyinsu ɗin wanda ya fi muhimmanci musu a yi, ba wai abun da ya fi muhimmanci ma wani wanda zai dawo daga wani kasa ko wanda zai fito daga Abuja ko Lagos ya je ya ce ga abun da ya kamata a yi ba. Abu na biyu kuma, kada a samu organizations masu taimaka, kungiyan agaji su zo su taru a wuri ɗaya, sannan a manta da wa'yansu, especially wa'yanda suna inda ake ce hard to reach areas, sai inda ke da wahala a je, sai a manta da su.
Inda yake da wahalar aje.
Su ɗin sai ka zo ka ga an bar su babu kusan kome, za a bar su, su ne za su je su nema kome da kome ma kansu. Kuma an kore ka ne a inda kake da gida, kana da gona, maybe kun yi rijiyan da kuke shan ruwa a ciki, yanzu kun zo wurin da baku da kome. So kusan babu abun da irin mutanen nan ba su buƙata. So sai a dinga dubawa, a yi spreading, a rarraba hannu, wayansu su je nan, wayansu su je nan, saboda a samu a shawo matsalolin da ke damun mutane. Saboda idan an bar waɗanda suke wuraren da yana da wahala a iso ɗin, sai ka zo ka ga an yi rashi, especially wajen mata masu juna biyu, wajen yara kanana, cututtuka da yawa, killer diseases na Afirka ɗin suna da yawa, sai ka zo ka ga an yi rashin rayuka da dama, amma kuma akwai wayansu wuraren da suke da abubuwa a yalwace.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun buƙaci hukumomin Najeriya da su dakatar da shirin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu a arewa maso gabashin ƙasar. Hukumomi a jihar Borno sun mayar da mafiya yawan 'yan gudun hijira daga sansanoni zuwa garuruwansu. Sai dai wasu na ganin cewa ba a tanadi matakan tsaro da sauran buƙatun 'yan gudun hijiran a garuruwan ba. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoton daga Maiduguri.
Zara Malam tana zama ne a wani sansanin wucin gadi da ke Maiduguri tun a shekarar 2017, lokacin da ta tsere daga harin da aka kai wa ƙauyensu na Sigal. Amma a watan Yuni, gwamnatin jihar Borno ta rufe sansanin, tare da yin tayin sake tsugunar da mutanen da suka rasa matsugunansu ko kuma 'yan gudun hijira da ke zaune a can su koma gida. Zara ta ce bata gamsu da tsaronta ba, don haka ta koma garin Ran, al'ummar da ke da dubban 'yan gudun hijira da ke ƙarƙashin kulawar sojoji.
Ya yiske na namngana
Gwamnati tana taimaka mana, amma tun da suka yanke shawarar mayar da mu gida na zo wurin nan. Ko da ma a ce babu barazanar tsaro, ba abin da zan iya koma ma, duk 'yan uwana sun mutu. Jihar Borno dai ita ce tafi ko'ina fama da munanan hare-haren Boko Haram, wanda aka shafe kusan shekaru 15 ana gwabzawa da 'yan bindiga. Hukumomin jihar sun fara rufe sansanin ne a watan Mayun a shekarar 2021, kuma suna tallafawa masu gudun hijira da abinci da kuɗi. Gwamnatin ta ce tunda an inganta tsaro a shekarun baya, tana son ta sake gina jihar Borno tare da rage dogaro kan kayan agaji. Sai dai ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kiyasin cewa kimanin 'yan gudun hijira 200,000 na iya fuskantar mummunar illa, kuma tana son gwamnati ta yi la'akari da sakamakon.
We're also quite concerned that this action might go beyond.
Mun damu matuƙa cewa wannan mataki na iya wuce Maiduguri ya jefa wasu da dama daga cikin 'yan gudun hijira a faɗin jihar waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa cikin haɗari. Dangane da binciken Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Duniya, kashi 15 ne kawai na 'yan gudun hijira suka yarda su ƙaura saboda samuwar tsaro. Bincike ya kuma nuna kusan kashi 50 cikin 100 na mutanen da aka kwashe sun koma garuruwansu saboda ba su da wani zaɓi.
We understand, on the one hand, the intentions that are behind this, but of course worry about whether the 130,000 so far have ended up in a better place.
Mun fahimta a ɗaya ɓangaren manufar da ke tattare da hakan, amma ba shakka mun damu da ko mutum 130,000 ya zuwa yanzu sun koma wuri mai kyau.
These kinds of movements of people should be voluntary, should be dignified,
Irin wannan ƙaura ta mutane ya kamata ta zama na zaɓin rai, cikin daraja, kuma ya kamata a yi shi cikin sani.
and should be based on informed choices.
Ƙungiyoyin agaji da dama sun dakatar da raba abinci da kuɗaɗe bayan gwamnati ta sanar da rufe sansanin. Ƙungiyoyin bayar da agaji a Borno kamar Action Against Hunger sun ce tuni suka fara fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki.
Reports coming from our various supporting.
Rahotanni da ke fitowa daga ƙungiyoyi masu ba da tallafin daban-daban a cibiyoyin kiwon lafiya sun nuna ƙaruwar adadin masu kamuwa da cututtuka duk da cewa ba ma cikin lokacin rani.
A yanzu dai da yawa a nan suna fatan gwamnati ba za ta sake rufe wasu sansanin ba.
Husaina Muhammad a Maidugurin ta jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan gudun hijira a game da abubuwan da suke so a yi musu don kyautata rayuwarsu.
Matsalar mu dai muna so da yaran mu muna zube haka, ba su da karatu, ba su da makaranta, kara zube, ba ilimi, ba komai, muna fama. Ga matsalan yunwa, ga kaya mai kyau a jikin yara babu, ɗakunan mu duk yana yi da ruwa, duk muna fama da wahala. Su dube mu koma garin mu, muna so mu je mu kara noman mu kamar na da. Yanzu haka muna shan wahala, ga masara kwano ɗaya ₦1,000 ke fama. Yara ba ilimi, yara ba karatun boko, ba muhammadiyya, duk suna zube haka. Ana musu fyaɗe, ana nan ana cutar da yara. Mu manyan muna ta shan wahala akan yaran mu, haka ne babu daɗi. Ku waiwaya mu a dube mu haka din mu ma.
Abin da muke so, muna so lafiya. A gyara mana garurukanmu gaba ɗaya, mu koma wajenmu mu zauna. Shine abin da muke so. Muna fata a gyara wajajenmu, a ce lafiya, kowa ya je ya zauna ya yi aikin shi na da. Mu yi kiwonmu kuma mu yi nomanmu, shine abin da muke fata a gwamnati.
Allah sa yanda aka yi a baya a samu ci gaba fiye da na baya yanda aka yi shi, a samu a sake kalita mu hijiran da muke baya baya lungu lungu da inda kam da gwamnati bai san da mu ba, ya kamata ya san da wajen, ya tattara mu ya mai da mu wajajen mu. Muna farin ciki da shi. Kiran da nake masa gaskiya, ya kamata ya sauka mana, ya sassauta mana, kuma ya taimaka mana yanda Allah ya ɗaga shi. Muna masa farin ciki mu ma Allah sa kuma ya sake ɗaga shi zai duba mu. Matsalar mu gaskiya muna fama a cikin kan abinci, babban matsala akan abinci, ba mazaunin noma. Kamar mu da muke fito daga bakin cari, har yanzu bakin carin mu bai yi kyau ba. In ka koma local gwamnati baka da kuɗin biyan haya, idan ba gwamnati ta maida ka balle ta maka ɗaki ba, muna cikin damuwa. Shine abin da yake riƙe mu na zuwa Monguno kenan. Gaskiya muna kuka da shi, muna taimaka masa ya sa mai ƙarfafa mana, ya sa mai taimaka mana akan abinci. Ina so gaskiya sake jara mana ƙauyuka inda bai jara bakin cadin ba. Muna so ya biya biya jara mana ƙauyuka mu koma mazaunin mu. Duk inda aka ce gurin ka naka naka ne, ko a gindin bishiya naka naka ne. Bare ma mu da muke noma masara da hannun mu, wake da hannun mu, komai a hannun muke noma. Mu zama kuma kalan abinci sai na Allah na Annabi. Gaskiya muna masa farin ciki, muna so ya famu ya ci gaba, ya zai kawo kula mai maida mu zuwa mazaunin mu.
Eh, wannan gwamnati abin da muke so, muna so ta gyara mana ƙauyukanmu. Kuma na ɗaya, a yanzu haka daji ba shi da tsaro, ban ma samun noma. Yauwa, abu bai ƙare ba har yanzu. Mutanenmu sun fita gona ma wayansu an fatattako su kwanan nan sun dawo. Saboda haka muna fatan gwamnati ta taimaka mana ta gyara mana dajin nan yadda za mu fita mu 'yan hijira mu samu mai noma. Kuma bayan nan yanzu rayuwa ta yi tsada, abinci ya riga ya yi tsada. Kwano ɗaya na dawa ₦1,000 za ka saye shi, kuma ba komai a hannun mu talakoki.
Mun samu canjin gwamnati, amma yanzu abin da muna so mu ta hijira ne. Ga muna so noma ne, za mu yi noma. Noma ba mu samu noma mai ya kamata mu yi ba. Yanzu da wannan Kano yanzu na shinkafa na sha na masara yanzu ta zama 900. To yanzu daga nan ka fita mota na zama yanzu tafiya da dawowa 1,000 ne zaka je kafin zaka je gona ka dawo. To talaka ina zai samu?
Madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan. A cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yaƙi da rikicin ƙabilanci da na addini na daga cikin dalilan da suka fi haifar da matsalar 'yan gudun hijira. Masu sharhi sun ce kamata ya yi a ƙara ƙaimi wajen hana aukuwar tashe-tashen hankula a matsayin hanyar magance matsalar 'yan gudun hijira.
Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos, Najeriya.
Wasu 'yan gudun hijira kenan da suka tsere wa rikicin addini da kabilanci da ya auku a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya kwanakin baya, ke karɓan tallafi daga wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Stephanos Foundation a sansanin gudun hijira da aka sama musu.
Mun karɓi wannan kaya da godiya da farin ciki, ma kuma muna roƙon addu'a domin da gaske zamanmu a nan muna tunanin ƙauyukanmu inda mun fito.
Kamar yadda ma'aikatar kula da masu gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa, rikicin ƙabilanci ko addini kamar wanda ke aukuwa a jihar ta Plateau na daga cikin manyan dalilai da ke saka mutane su tsere daga gidajensu zuwa wata ƙasa domin gudun hijirar, ko su zamo 'yan gudun hijira na cikin gida, wato internally displaced persons, IDPs a turance.
In gaya maka yadda na gan yadda 'yan Najeriya suke a Cameroon, ko ni ɗan Najeriya ban ji daɗin cewa har wai in yi alfarma da rayuwa na ɗan Najeriya ba, domin sun yi kaman kasa da dabbobi.
Zan fara daga mu kanmu jama'an da muke zaune a yankunan da 'yan gudun hijira suke shigo mana. Za ka ga yawanci ana kyamatansu, ana koransu, ana kyaransu, musamman ga mu mata wanda aka mutu ko a hijira ne ya same mu daga musu 'ya'yanmu za mu yi wannan tafiyan, ko kuma a ci zarafinmu a wannan tafiyan na 'yan gudun hijira. Muna da sanin cewa yara mata sukan shiga karuwanci, mata akan musu fyaɗe da sauransu.
Ganin irin wahalhalu da 'yan gudun hijirar ke fadawa ciki ya sa masu ruwa da tsaki ke ganin kamata ya duniya ta mayar da hankalinta kacokan kan kawar da rikice-rikice, musamman masu nasaba da kabilanci da addinin, domin gujewa samun 'yan gudun hijira baki ɗaya.
Idan babu rikice-rikice, to zan iya ce maka babu ta yadda za a yi a samu gudun hijira. Wanda wasu an raba su da gidajensu, an raba su da 'ya'yayensu, an raba su da dukiyoyinsu, sun je sun koma inda suke kwanciya, ko dabba mai gata ba za ta iya kwanciya a wannan guri ba.
Jihar Plateau mun dan samu sauƙi na lokaci kaɗan, amma yanzu ga rikici yana kan taso mana Riyom, an samu rikicin Mangu ana kai. A cikin maganan nan da muke maka yanzu, Mangu 'yan gudun hijira ba kirge. Burinmu na masu yada zaman lafiya ba wai mu samu 'yan gudun hijira mu yi ƙoƙarin yadda za mu taimaka musu ba. Burinmu shine gwamnati ta tsaye da rikici da zai iya kawo mana ma har mu samu 'yan gudun hijira. Ta tabbatar da ta wanzar da zaman lafiya. Idan rikice-rikice yana shirin tasowa, a haɗa kan jama'a a zo a gyara kafin abun ma ya zama rikici har mutane a zo a kore su ba san hawa ba san sauka ba.
To ko a iya cewa masu gudun hijira na samun bege a duk inda suke, ganin irin halin kakanikayi da suke fadawa ciki? Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
'Yan gudun hijirar Rwanda da Burundi da ke zaune a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce suna fuskantar mawuyacin hali saboda rashin taimako daga ƙungiyoyin agaji. Zanim Naiti Zaidi ya tattauna da wasu 'yan gudun hijira, ga kuma rahoton shi daga Goma, babban birnin Kivu ta Arewa.
Mukamusoni Venansi tana zaune tare da 'ya'yanta bakwai a cikin wannan gidan da aka yi shi da tsohon katako. Wasu lokuta rufin ɗakin yana zubar ruwa, to amma yana zaman wani gida na wucin gadi da suka samu ta hanyar karimcin wani mazaunin Goma. Venansi ta arce ne daga Burundi sakamakon tashin hankali a ƙasar tata, kuma tana zaune a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo fiye da tsawon shekaru 15. To sai dai kuma ta ce yanayin rayuwa bai inganta ba.
Mimi nalala kaona ni chini hakuna kitu.
Ina kwana a kan daɓen ɗaki, ba ni da gado. Nikan shimfiɗa tamfol sannan in ɗora tabarma sama sai in kwanta a kai. Venansi ta ce kulawa da 'ya'yanta babban ƙalubale ne. To amma a yanzu Venansi ta sami wani aikin yi domin samun abin lalurar iyalinta.
Kwenda tafutia mu mapari juu.
Muna kuma yin aikin gida kuma ana biyan mu a kowace rana.
Kama uende tafuta pari juu hautapata cha kukula.
Idan ba mu yi aiki ba to ba za mu samu abinci ba.
Ndio maisha yenye tuko ndani.
Fizeimana Esther, wata 'yar gudun hijira, ta arce daga ƙasarta ta asali Rwanda biyo bayan kisan kiyashi na shekarar 1994, kuma tun daga wannan lokaci take zaune a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Esther, wacce ta rasa mijinta kuma uwar 'ya'ya shida, ta ce tana cikin irin wannan yanayi.
Gukura ni kwenda beba.
Domin neman abinci nakan yi dakon kayayyakin mutane. Sautari nakan shiga jeji domin saro itace. Haka kuma nakan ɗauki buhunan garwashi. Yarana ma sukan yi dakon kaya zuwa kasuwa. Irin wannan mummunan yanayi muke a ciki. A 'yan kwanakin da suka gabata, Esther ta rasa ɗanta da ke sana'ar acaɓa da babur a wani hatsari. Ta ce shi ne babban ginshiƙin samar da abubuwan buƙata a gidan. Yana zaman uba a gare su. A yayin da ta kalli hotunansa, sai ta fashe da kuka. Babu sauran wani abu da ya rage na madogara. Shi ne yake kula da mu. Hukumomi da ƙungiyoyin agaji ba su tallafa min ba. Lokacin da na rasa yarona ba abin da suka bani. Sun bar ni kawai ina fafutuka ni kaɗai a maimakon su zo su tausaya min.
Kose niona ta nipata pole.
Ƙungiyoyin rajin kare hakkin 'yan gudun hijira sun yi kira ga hukumomin ƙasar Congo da hukumomin ba da agaji da su zo su taimaka wa 'yan gudun hijirar da suka ce an maida su saniyar ware. Wajibi ne a haɗa da 'yan gudun hijira a dukkan tsare-tsaren inshorar ayyukan jin ƙai.
Ils doivent être inclus dans toutes les assistances.
Abin takaici ne yadda ba a bijiro da batun 'yan gudun hijira a tsare-tsare da dama na ayyukan jin ƙai. Wannan sam bai yi ma'ana ba. A cikin watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani taro tsakanin hukumomi daga ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda domin tsara hanyoyin komawar 'yan gudun hijirar Congo da Rwanda da ke wasu ƙasashe zuwa ƙasashensu bisa raɗin kansu. To sai dai kuma wasu 'yan gudun hijirar sun ce suna da matsalolin tsaro a ƙasashensu na asali kuma ba sa ra'ayin komawa.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a bara an samu ƙaurar jama'a da aka daɗe ba a ga irin shi ba a shekaru da dama, inda sama da mutane miliyan 110 suka bar gidajensu a faɗin duniya. Hukumar ta ce rikicin Ukraine yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi haddasa wannan lamari. Ga rahoton Lesia Backlet daga Warsaw.
Yawan yaƙe-yaƙe da cin zarafin bil'adama suna cikin manyan dalilan da ke sa mutane tserewa daga gidajensu. A cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, adadin mutanen da suka rasa matsugunansu a shekarar 2022 ya kai miliyan 110.
You may recall.
Idan za ku iya tunawa, 'yan shekaru da suka gabata ko kuma a bara lokacin da muka sanar da cewa a karon farko an samu sama da mutane miliyan 100 da suka rasa matsugunansu, to tuni yanzu aka ƙara kashi 10% a kan wannan adadin. Rahoton ya ce yaƙin da ake yi a Ukraine shine kan gaba wajen haddasa gudun hijira a shekarar 2022.
Last year,
A bara adadin mutane da aka tilasta wa barin Ukraine ya kai miliyan 5.7. Wannan shine rikicin 'yan gudun hijira mafi girma da muka gani tun bayan yaƙin duniya na biyu. Mafi yawan 'yan gudun hijirar Ukraine suna cikin Turai, musamman a ƙasar Poland. Tarayyar Turai ta ba da umarnin kariya na wucin gadi, wato Temporary Protection Directive, a cikin Maris ɗin 2022, wanda ya baiwa 'yan Ukraine damar zama da aiki a Turai.
Згідно оцінок Міністерства
A cewar alƙaluman ma'aikatar walwalar jama'a ta Poland, kimanin 'yan ƙasar Ukraine miliyan 1.4 sun sami matsayin kariya na wucin gadi, kuma kimanin 900,000 daga cikin waɗannan sun samu aiki a cikin watan Fabrairu zuwa Maris na wannan shekara. Yawancin 'yan gudun hijirar Ukraine sun yi karatu mafi zurfi, kuma hakan ya taimaka wa yawancinsu samun ayyuka masu kyau a Turai.
Якщо подивитись там на відсоток людей з університетською
Adadin 'yan gudun hijirar Ukraine da ke da ilimin digiri na jami'a yana da yawa sosai, kuma wannan ne ya ba su damar daidaitawa da hanyoyin gudanar da aiki na EU. Har ila yau suna da sanin Turanci ko wasu harsunan waje. Amma duk da cewa 'yan Ukraine sun samu karɓuwa a ƙasashen Turai da Amurka da kuma Canada, har yanzu wasu na fuskantar ƙalubale da dama.
the majority of the refugees fleeing
Yawancin 'yan gudun hijira da ke tserewa daga Ukraine mata da yara ne, don haka ko da abubuwa masu sauƙi kamar samun damar kula da yara don baiwa mata damar yin aiki, wannan babban cikas ne da mutane da yawa ke fuskanta.
Wani bincike da Cibiyar Dabarun Tattalin Arziki ta Ukraine, wato Ukrainian Center for Economic Strategy, ta gudanar ya ce 'yan gudun hijirar na Ukraine suna kuma fama da asarar kuɗaɗen shiga. Kashi 42 bisa ɗari na 'yan Ukraine suna da isassun kuɗin abinci ne kawai, ko kuma kuɗin bai isa ko da na abinci ba.
42%
A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, fiye da kashi 70 na 'yan gudun hijirar Ukraine suna son komawa gida idan yaƙin ya ƙare.
Передусім членство України
Ga mutane da yawa, yana da muhimmancin cewa Ukraine ta zama membar Tarayyar Turai da na NATO.
в НАТО. Люди хочуть відчувати безпеку. Так, повертаючись додому, вони хочуть мати впевненість, що ця ситуація не повториться.
'Yan Ukraine suna son a tabbatar da cewa yanayin yaƙin ba zai sake faruwa ba. Kafin yaƙin Siriya a shekara ta 2011, akwai 'yan gudun hijira kusan miliyan 40 da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu a duniya. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun daga lokacin adadin ya ninka fiye da sau biyu.
A shekarar 1991, Hodan Hassan ta gudan yaƙi a ƙasarta ta Somaliya, inda ta nemi mafaka a sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab da ke Kenya. Duk da rashin tabbas a lokacin da kuma yin hijira daga wannan sansani zuwa wancan, a ƙarshe Hodan ta samu zuwa Amurka. A yau 'yar majalisa ce ita a jihar Minnesota, inda take cikin masu ɗaukan matakai na ciyar da jihar gaba. Ga hirar da Muryar Amurka ta yi da ita.
I was a little kid.
Na tuna sa'ilin da nake 'yar yarinya ƙarama, amma na tuna yadda rayuwa a matsayin 'yar gudun hijira take da matuƙar wahala, inda ba ka da kariya, babu tsaro, ba ka da iko a kan rayuwarka. Abincinka da kuma aikinka duk kana dogaro da abin da UNHCR za ta baka ne. Babu ayyukan yi. A wancan lokacin babu makarantu, babu komai.
No jobs. At the time, there was no school. There was nothing.
Wannan ɗan abin da nake iya tunawa yana cike da rashin daɗin rayuwa.
So I remember small memory I have was very, very rough life and a hard life because of America.
Amurka ne dalilin da ya sa a yau na kasance wakiliyar al'umma, domin mun samu damar zuwa makaranta, mun samu damar yin aiki tuƙuru, mun samu damar sake gina rayuwarmu. Saboda haka a wurina, Amurka ta sake bani damar yin rayuwa mai kyau gare mu da muka gudu ma yaƙe-yaƙe da yunwa da sauransu.
Oppression, uncertainty. So what I do as a state legislator is
Daga cikin ayyukan da nake yi a matsayina na 'yar majalisa shine samar da dokokin da suke taimakawa masu neman mafaka a Minnesota domin taimaka musu wajen sake gina rayuwarsu su samu ayyukan yi, sannan sama musu ƙwarewar da suke buƙata wajen koyon harshen Turanci.
language. I have a wonderful message to the refugees around the world, especially young people. Do not despair.
Ina da wani saƙo mai mahimmanci ga 'yan gudun hijira a duk faɗin duniya, musamman ma matasa.
There's hope. There are a lot of people in the world who care about you. There are a lot of people in the world who want to support you.
Kada ku gajiya, akwai haske a gaba.
And there is many stories, a second chance in life to start over, to find a chance to settle in a space that is not,
Akwai mutane da dama a duniya da suka damu da ku. Akwai gwamman mutanen da suke sha'awar taimaka muku, kana akwai damarmaki gare ku domin sake gina rayuwarku a duniya, domin ku fara daga farko kuma ku samu damar tsugunawa a wurin da babu tashin hankali, inda ba za ku damu da batun abincin da za ku ci ko kuma inda za ku kwanta ba.
full of violence, that you're not worried about food to eat or where you What I want to tell young people around the world who are refugees is that there is there are many folks who
Abin da nake so na sanar da su, na sanar da matasa a faɗin duniya waɗanda suka kasance 'yan gudun hijira shine, akwai abin kyakkyawan fata a duniya kuma akwai mutanen da suke shirye su tallafa kuma su taimaka muku.
are willing to support you and help.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.